Waɗannan 'yan ƙasashen wajen 21 da aka yankewa hukunci bisa aikata miyagun laifuffuka na zamba cikin aminci da suka haɗa da kutse a asusun ajiya na bankunan mutane ta hanyar amfani da intanet, sun haɗa da 'yan asalin ƙasashen China da Brazil da Indonesia da Philippines da Thailand da kuma Vietnam. Sun dai amsa laifin da suka aikata tsari na yarjejeniya a kotu. Shin ya wannan tsari yake ne, musamman ma dai ga 'yan ƙasashen waje da suka shigo Najeriya suka aikata irin wannan laifi? Barista Ibrahim Adamu Bako ƙwararren lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Kotu na da dama ta ba da hukunci ta inda ta ga ya dace wanda bai saba wa doka ba. Yarjejeniyar da ake ba wai zama ake da shi mai gabatar da laifi da wanda ya yi laifi su bi son zuciya su faɗi abin da suke so wa kotu ba. Saboda dokokin Najeriya ba ta ba da bambanci cewa in 'yan ƙasan waje ba ne ga abin da za a yi musu, ko 'yan Najeriya ga abin da za a yi musu.
Wannan ne karan farko da aka samu 'yan ƙasashen waje masu yawan gaske a lokaci guda da suka shiga wannan mummunar sana'a a farfajiyar Najeriya, ba wai a ƙasashen waje ba. Abin da ya buɗe sabon babi tare ma da sauya yadda ake kallon wannan al'amari, domin kuwa a lokutan baya da an ambaci batun zamba cikin aminci ta intanet, sunan 'yan Najeriya akan ambato, abin da ya sanya suka yi ƙauran suna. Shin me wannan ke nunawa ne ga wannan matsala da ta yi nisa tare da yi wa 'yan Najeriya tabo a cikin ƙasar da ma ƙasashen ƙetare? Malam Hassan Sardauna mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Ai dan Najeriya bai san abin da ake cewa cyber ba sai da ya je gani ana wasu ne suka kirkiri wannan harkan. Sun tsaga ne, sun ga jini, domin sun ga 'yan ƙasa suna yi fiye da komai, sun mai da shi sana'a, suna samun kuɗi da wannan harkan, saboda haka suke yin abin da suke ga dama. Matukar gwamnati ba ta yi tsaye ba, ana iya faɗuwar butan ɗan tasha.
Tara ce ta naira miliyan 1 kowannen su zai biya tare da ta sake ya sa ya bar Najeriya. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti masharhanci ne da ke Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria.
Ban yi tsammanin kana ɗan Najeriya za ka aikata irin wannan laifi a China ko Philippines ko Brazil a ce kawai za a cika taron miliyan 1, wanda miliyan 1 nan gaba ɗayanta maganan da muke yi ana maganan bata wuce dala 1,000 ba kenan. Saboda haka dole ne a duba ainihin hukunce-hukunce na masu laifi da ake yi a ƙasar nan, musamman a kotunanmu. A ga yadda za a sa hukunce-hukunce wanda za su tsoratar da mutane su hana su kuma aikata laifi.
Ga Dr. Umar Yakubu, shugaban cibiyar nazarin yaƙi da cin hanci da rashawa da tsage gaskiya, ya bayyana dabarar ɗaukan wannan mataki na hukunci ga masu aikata irin waɗannan laifuffuka.
Yanzu duniya gabaki ɗaya an rage yadda ake ɗaura mutane a kurkuku, saboda duk dalilin da suke wannan cybercrime ɗin saboda kuɗi ne. To idan an kama su, idan aka ƙwace duk wani dukiyar da suka samu da ta cybercrime ɗin, ya fi musu ciwo.
Mai shari'a Ekete Akpan ya yanke hukuncin ta su su fice Najeriya cikin kwanakin aiki 6, kuma ƙwace na'urorin da aka same su suna aikata laifin tare da mallaka su ga gwamnatin Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.